Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. A wannan lokaci wannan tasha tamu za ta kawo muku yacce ƙungiyar Izala ta ƙara fashewa gida biyu akan halaccin yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a manta ba, a baya an samu wani tsage daga cikin ƙungiyar Izala wanda suka ware a ɓangaren su Sa'idu Mai Kwano da su Baffa Hotoro kenan, wanda suke ganin ɓangaren su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da su ɓangaren Man Jafir, suke ganin su da cewa 'yan bidi'a ne da sauransu. Aka yi ta sa'insa a tsakani. To a yanzu a wannan lokaci an Izala ta ƙara fashewa bayan wannan, inda a yanzu an samu tsagi biyu, ɓangaren tsagen su Dr. Idris Dutsen Tanshi da ɓangaren su shi Barista Ishaq Adamu, ɓangaren su Dr. Sani Rijiyar Lemo kenan. Inda ɓangaren su Dr. Idris Dutsen Tanshi sun fara kiran wancan ɓangaren na su Dr. Sani Rijiyar Lemo da suna 'yan bidi'a akan raddin da shi Dr. Barista Ishaq ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi, saboda ya ce maulidi maulidi gwanda kashi da maulidi, inda ya fito ya nuna cewa hakan ba daidai ba ne. A yanzu insha Allahu za mu kawo muku, za ku ji yacca ɓangaren malaman da suke goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi suka fito suka yi wani munanan kalamai akan shi Barista Ishaq na ɓangaren su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, inda suka dinga kiransa da jahili, suka dinga kiransa da suna 'yan bid'a ne ma ba su san ma addini ba, inda suka kausasa wasu maganganu sosai, wanda kai a maganganun da wannan malami kai kana ji ka san cewa ma ya saki layi, ya hau layin da ma ba daidai ba ne ba. Amma insha Allahu bara mu taƙaita a nan mu kawo muku maganganun da shi wannan malami dai daga farko har ƙarshe. Bayan ya gama za mu biyo da taliki da akan duk maganganun da ya yi insha Allahu. Ya yi wasu maganganu akan jihar Kano da maulidin da ake da jihar Kano da jihar da kuma yacce ake bin sunna Annabi a jihar Bauchi. Amma insha Allahu yanzu gashi nan. Za a ji yacce shi wannan malamin ya fito ya faɗi wa'annan kausasan maganganu ga shi barista, saboda ya faɗi magana ta gaskiya, ya gaya wa malaminsu, babban malaminsu Dr. Idris Dutsen Tanshi gaskiya. Shi ne ya yi wannan kausasan maganganu da ya ce kausasan maganganu ga jihar Kano da kuma maganar wai shi Dr. Idris shi ne wanda ya yi ƙoƙarin haɓaka sunna a Bauchi da dai sauransu dai. Jama'a dai ku ji abin da ya faɗa dai, ku ji kausasan maganganun da ya faɗa tukun mu biyo shi da tahaliki, mu biyo maganganunsa da tahaliki insha Allahu. Kafin a ji maganganunsa, da Allah idan wanda ya san farkon zuwansa wannan tasha tamu kenan, ya ƙoƙari ya danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna mana like. Kuma da Allah jama'a a yi ƙoƙari a yi sharing ɗin wannan abu don al'umma su ji su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya kafin mu zo mu biyo da ta'aliki in an gama ji.
A nan zan yi amfani da wannan lokaci don yi martani ma wani malami a Kano. Kun gane ko? Wani malami wadda ya kawo wasu magana wanda kusan zan yi kwamen a kansa. Magana ce wadda take cike da zindiƙanci da wauta da kuma ƙoƙarin raya wato bid'a. Allah ta'ala isa mu dace. Wato a kullum abin mamaki bai ya ƙarewa. Kun sa abin mamakin da bai ƙarewa ɗin shine, wato abin mamakin da baya ƙarewa shine zaka ga mutum ya fito da suffa da kuma riga irin ta sunna, alhali kuma biɗa yake karewa ko kuma biɗa yake karfa mata gwiwa. Kun san ba za ku manta da Nuru Khalil ba ko?
To Nuru Khalil ya fito ya ce shi ahalus sunna ne, ba haka ba ne? Ya fito da wani siffa ta ciwa-ciwa har sai da aka sakankance Nuru Khalil ahalus sunna ne, yana karantarwa a tafarkin sunna. Sai ta zo ta bayyana kuma Nuru Khalil ɗan biɗa ne. Kuna fahimta? Sai ta bayyana cewa Nuru Khalil ɗan biɗa ne, kuma aiki yake yi wa biɗa. Duk wannan yayi mayayi ne ɗin nan abin da yake yi, ya shigo ne cikin sunna da rigan sunna domin ya raba wawaye da jahilai da tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ja su zuwa ga tafarkin biɗa. Allah ta'ala ya kare mu. To ƙarƙashin wannan akwai, kun san wasu malamai waɗanda irin Nuru Khalil ne, ‘yan biɗa ne, wadda kuma in Allah da Allah zai toni asirinsu. Akwai wani, ban san shi ba, link ɗinsa wallahi jiya wani ya turo mun, ya kira ne ya ce mun ga wani link ɗin wani, an ce dai barista ne, yana nan da wani aske, yana nan yana aske gemu haka. Kun gane ko? Gemunsa ya ɗan aske ta haka. Na faɗi cewa ya aske gemunsa domin in bayyana muku wani ɗan alama kaɗan wanda za ka iya gane malamin sunna, bambancin shi da malamin sunna sunna wanda ya fito domin ciwa-ciwa. An gane ko? A daidai wannan lokaci shi wannan malamin abin da yake faɗa, wai cewa da aka yi da maulidi gwanda kashi. Kun gane? To sai ya fito yake martani yana cewa ai a tsari ta da'awa bai kamata a ce wai an kwatanta maulidi da kashi ba. Kun lura da magana? Yanzu idan aka ce bai kamata a kwatanta maulidi da kashi ba, to da me kamata a kwatanta? Kuma sannan ya ce idan mutum ya ambaci maulidi ya kwatanta ta da kashi, ya ce to ai ka munanta su ɗin, kuma ai ba da su karɓi da'awar ba. To kaga wannan jahili ne. Ai magana ce ta jahilci, ko ba magana ne na jahilci ba? Kuma abin mamaki, wannan maganan da ya faɗa ɗin, dan zo in yi comment daga ƙarshe, sai ya wato sai aka samu su da 'yan bid'a da kuma ahlus sunna, sai suka ɗauka sai suka wawwatsa a cikin pejinsu, suna kuma barinta tana ta yawo. Abin mamaki, daga pejin wasu 'yan bid'a ma aka ciro min wannan link ɗin har na duba na gani. Me wawan sun ku sun gani aiko? To a nan yanzu sai ya ce wai an faɗa haka ba don komai ba ne sai don a munanta ma waɗanda suke yin maulidi ɗin. Ya yi maganan cewa ai ba da'awa ce ta hanyar hikima ba, kenan wai babu hikima a cikin wannan harka na da'awa ɗin, hanyar da aka bi ɗin babu hikima a ciki. To yanzu a nan shine tambaya, kai a matsayinka wanda kai kake ganin cewa ka san da'awa, in ka karanci da'awan da gaske ka fahimta, shin hanyoyin da ake yin da'awa guda nawa ne? Kuma sannan ka mance wannan maganan a Bauchi ne aka yi ta, kuma ka san irin bid'an da take faruwa a Bauchi, kuma ka san irin hanyoyin da aka bi wajen rushe bid'an maulidi. Kuma sannan bugu da ƙari, a Kano da'awarta daban da da'awan Bauchi. Shi wanda kake kai mai raddi kake cewa ya ce da maulidi gwanda kashi, ai inda Allah ya kawo shi garin Kano, da wannan tsiye-tsiyen da ake yi din da ba a yi ta ba. Su kan ma ai malaman Kano, ai sakacin ku shi ya jawo har ake yin maulidi, ake yin bid'o'i yayi yawa. Ka gaya min, duk Najeriya ina ne take da gungun biɗa da ake kirkiro ta in ba Kano ba? A ina ne aka fara kirkiro maulidin Takutaha? Kyakkyawan maganan da kuke yi wa 'yan maulidin ya jawo sun daina? Tambaya nake, ku bani amsa. Kyakkyawan maganan da ake yi wa 'yan Kano din ya jawo sun daina yin maulidin? Oh, kenan sai mu ne da muke ƙoƙarin kashe ta kuma ta mutu ɗin abocin sauran kankani, kuma hanyar da muke sannan kake kushewa. Wannan magana ce ta jahilci. Kuma shi mai da'awa, kuna fahimta, ai yanzu malaman Kano ƙalubalen kuma duk wani shirgi daga Kano yake fitowa, ko ba daga Kano bane? Wallahi duk wani barna daga Kano ne. A Kano kuna matsayin ku na ahlus sunna, bokaye suka yi yawa a Kano, ba ku iya gyarawa ba a Kano saboda irin da'awarku ta laluma. A Kano Mata suna yawo babu himar. Duk kuma ku a matsayinku na malamai masu karantarwa na Ahlus Sunna ba ku yaƙi wannan ba. Shi ma duk wannan hikima ce irin taku. A Kano zaka ga ƙattun mata, budurwa mai shekara 30 ba ta yi aure ba, in tana shekara 20 in ta yi aure sai a ce ai yarinya ce. Duk ba ku kashe wannan ba. A Kano na gani da idona, sai ga mace da zungurun ciki, katon ciki, wata 9, babu himar, sai gyala kawai a iyakanta ta rataya, kuma ta kama hanya ta tafi awo. Duk wannan ba a yaƙa ba. Duk wannan yana daga cikin wato a me yake da suna iya da'awa ne na Kano. A irin da'awar kun kenan, shi yasa abubuwan da yake faruwan yana da yawa a Kano. Kai, ba ma maulidi ba, da irin wannan da'awan kun gashi nan ana yin har maulidin Takutaha, ko maulidin Takutaha. Yanzu maulidin Takutaha da ake yi wai sunan manzo Allah, mu anan zallan maulidin ake, ranar maulidin kawai ai karasa. Amma ku da irin da'awan kun da sanyin kun, ai gata nan maulidin Takutaha ma ake yi, ko bayan an yi a kuma zo a sake. A Kano akwai, in kana neman zunzurutun 'yan drama sai a can, ko duk wasu 'yan drama da ake tunkuɗo mana sai Kano. Kai, ɓacin tarbiyya ma gaba kiɗi daga Kano take fito mana ta shigo nan wajen. Kuma alhamdulillah, duk Najeriya, ba alfahari muke ba, babu inda take da ma wato inda take da addini kamar Bauchi. Shin ka san wanda ya aiki akan wannan? Ka san da cewa wanda ya ce maulidi ta fi kashin shi ya yi wannan aikin? Hatta 'yan bid'anmu tsarin sunna suke bi, da damansu sun bar gemu, ba irin haɓanka ba. Ku kalli haɓansa da ka samu gashi nan ya katse ta, ya share ta, yana sai gemu. Waye ce ka sai wannan? Ita ce fa da'awar. Kana matsayinka wanda zaka zo gaban mutane ka zo ka karantar, amma dubi haɓanka duk ka a aske nan wajen, ka a aske nan wajen, kana sai kana sai kana nan dan boko, cikakken dan boko shine zaka zo ka ce zaka yi gyaran fuska wa da'awa. Yaushe ka karanta da'awan ma tukunna? To bari ka ji kaɗan daga cikin harkan da ake yi na da'awa. Me kake cewa, baba? A can kuma aka samu 'yan haƙiƙa. A can aka samu Abdul Jabbar a Kano. Da irin da'awan kuma aka samu Abdul Jabbar a Kano ya zo ke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka bane? Eh, dan tatsi ne daga Kano ne, kuma irin da'awan kun bil hikimati din kenan, bil hikimati, mutanen hikima. A can aka samu su irin su Baffa Hotoro masu zagin malamai, ko masu shirin fito da fitinan da tafi Boko Haram, duk a can aka samu ta. Duk wannan tsiyar fa daga Kano ne. Sai mu nan da ka sani mun fi ku da'awa. Malam Ja'far da kansa ya ce duk inda yake kewayawa a Najeriya bai ga waje mai addini da aka yi aiki kamar Bauchi ba. Ko ka san wanda ya aikin? Dr. Ahmad, Allah ya ji kansa, BUK, Ahmad Bamba, ya faɗa da kansa, ya ce shi wannan malamin da kake ce masa ya ce maulidi kaman kashi ɗin nan, ya faɗa ya ce ya yi aiki a Bauchi wadda ya kawo sunna ya jaddada ta. Ko ka sa abin da ya faɗa akan wannan? Kuma ka san da hakan ake rugurguza su? To shin yaya za ka yi da malamai da suka dinga muggan magana wa maulidi? Ga ta a rubuce a cikin littattafai, littattafai da aka yi su. Ka je ka karanta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bainal jafi wal gali, ka ji yadda suka dinga rugurguza maganganu akan yan bid'a. Ka je karanta I'saru Tauhid na malamai da suka yi ta na su Bin Baz. Ka je ka dinga duba, ga ta nan. An gane? Kaga an kawo ta ma ba da nufi ba, ga ta akwai rana nan wannan wanda Abdulaziz bin Abdullah, Abdulaziz bin Baz wanda ya yi ta, ga ta nan. Duk waɗannan maganganun da suka yi akan yan bid'a din masu kaushi, shin wannan ma ba su iya da'awa ba? Allah ma bai iya da'awa ba da yace qul ya ayyuhal kafirun? Me yasa bai ce qul ya ayyuhan nasu ba? Kuma sai kira su da kafirai. Oh, Allah ma bai iya da'awa ba, ba hikima a ciki kenan. Eh, Allah da ya kirayi munafukai da munafunci, shin wannan ma Allah bai iya da'awa ba ne? In banda kai jahili, in banda kai jahili baka san kan hanyar da'awa ba. Wala irin waɗannan mutanen ba komai yasa suke irin waɗannan maganganun ba, munafunci ne a zuciyarsu. Munafunci ne, magana ce ta munafunci da kuma hasada. Ko ba haka bane?
Wato kana son ka diskurar da abin, kuma har kana son ka, wato so yake ya ji yadda yan bid'a daɗi da ke aƙidar ku ɗaya kenan ko? Da ke aƙidar ku ɗaya. In banda aƙidar ku ɗaya, malam ɗin nan da yayi maganar nan sai ya kawo hujjansa, sai ya ce maulidi kashi yafi maulidi. A kashi yafi maulidi mana. A ya faɗi dalili, sai ya ce dalili ita maulidi ba ta da babi a cikin Ƙur'ani, ba ta da babi a cikin hadisi, ba ta da babi a cikin maganganun littattafan malamai. Ibn Ahalari ko Ƙawa'idi babu inda aka yi maganar maulidi, ba addini ba kenan. Amma kuma kashi fa, in ka je ka duba Ƙur'ani akwai babinta a cikin Alƙur'ani, cikin suratul Nisa'i da kuma cikin suratul Ma'ida, duk Allah ya ambata. Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min algha'iti, ko ɗayan ku ya je ya gurguta kashi, ko sai aka ce ga yanda za a yi, falam tajidu ma, in ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama. Ko ba haka ba ne? Kashi ta samu matsayi ko bata samu matsayi ba? Oh, kai jahili, kai jahili ne, dan an kwatanta da wannan shine kake ga laifi tukunna ko? Oh, kenan kai kana son ka zo ka ji an ce a maulidin nan kar ku dinga yin ta, addini addini ne, shine za su musulunta. Kai din da kake faɗa, da kuke faɗa a Kano din, wannan din ya sa sun gyara? In ka ce maulidi sunna shine za su gyara? Shine za su gyara? Wai shine in ka faɗa za su gyara? Wallahi malam yana fama da mahassada, hasada har Kano. Na rantsi maka da Allah hasada ne, ba komai ba ne, yana son yayi discouraging din mutane ne suna fahimtar gaskiya, shi kuma yake discouraging. Kuma munafunci ne, alama ne na munafunci, munafunci ne wannan. Ko ba ku fahimta ba? Wallahi tallahi hasada ne. Mu fa mukan gane inda mutum ya dosa, hasada ne. Ko ba hasada ba ne? Jama'a ne suke fahimtar gaskiya. To shine kuma wani shi iya Kano din tasa ba ta yi amfani ba, to kuma ga na wani daga Bauchi ta zo za ta yi amfani, bari ya yaƙe ta da munafunci da zindiƙanci. Sun Rijiyar Lemo ba su faɗi maganan da ya fi wannan akan maulidi ba. Malam Ja'far bai je, Allah ya ji kansa, kafin ya rasu a Kano, ai he da ya fito ya yi maganganu akan maulidi, da aka tashi ganewa mahasada suka ce da su je su ƙona gidan rediyo ɗin. Ba haka ba ne? Ina jin a Radio Freedom ne suka ce da su je su ƙona. Shi fa mahasadi munafuki haka yake. An fahimta? Kusa a cikin malamai akwai munafukai. To wannan nau'i ne daga cikin nau'in munafunci da kuma hasada. An fahimta? Da kuma hasada. In dai kai kana matsayinka na Ahlus sunna kuma abin da kake so din gaskiya ne, ai an faɗi cewa kashi ya fi maulidi, kuma ga dalili nan, kuma ɗan maulidin shi ma ya sani. Amma maulidi ba za ka taɓa sama mata matsayi a cikin littattafan musulunci ba. Idan ka sama mata matsayi, to me kowane abu akwai abin da yake ɓata shi, akwai abin da yake gyara shi. Me nawaqidul wudu'i, ai me nawaqidul maulidi, abin da suke warware alola, me sunnoninta, me musahabbanta, me farillanta, me wajibabbunta, akwai? To ba ta da babi a cikin addinin musulunci. To amma kashi yana da babi a cikin addinin musulunci, aswaki yana da babi a cikin addinin musulunci, ko shiga bayan gida yana da babi a cikin musulunci, ba haka ba ne? Fitan a cikin bayan gida yana da babi, sa takalmi yana da babi a cikin addinin musulunci, ko bai da shi? Amma maulidi fa, shin idan an da kake kawo ma maganan wai idhaba ila fir'auna faqula, Allah da yake cewa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ku gaya wa fir'auna magana daddada, la'allahu, mai yiwa zai ji tsoron Allah, zai karɓi gaskiya. To wannan aya da ka kawo ta da mahallinta, ka je ka ƙara karatun ɗariƙatud da'awa. Na sani kai jahili ne akan abu, hasada ce ta kai ka take cin zuciyarka. Malaman da suka dinga bayani ud'u ila sabili rabbika bil hikmati ɗin nan, kai da'awa zuwa tafarkin Ubangijinka da hikima.
Ai wannan yana daga cikin hikima, duk waɗanda suka saurara sun san akwai hikima a ciki, domin munin bid'a ya fi munin kashi. Bayan malamai sun yi ta kawa kalmar hikima tana ɗaukan ma'anoni aƙalla ya fi 20. Hikima kanta, to wani ma'ana ne da a ɗauka, wani fasara ce za a ɗauka? Ga ta nan aya cikin wannan littafin al-akhlaqul ad-da'watu ila Allah wa akhlaqud du'at na Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz. Ai ya faɗa bayan ya kawo maganganun da a wadda ake yi. To kai da kake cewa ba a kausasawa, ba ko ina ne ba a kausasawa ba. Ai akwai wasu annabawan masu tsanani, akwai wasu annabawan kuma rashin tsanani suke da shi. Gwargwadon bid'a da ƙarfinta, gwargwadon yadda za a kausasa mata. Gwargwadon bid'a da sauƙinta, gwargwadon yadda za a sauƙaƙa mata. Gwargwadon kafirci da ƙarfinsa, gwargwadon yadda za a ƙarfafa masa. Ai haka ne, ko Allah ma a cikin Alƙur'ani usulubin da yake bi kenan. Gwargwadon gari da irin yadda 'yan bid'an suke da ƙarfi, gwargwadon yadda za a ƙarfafa wajen karantarwa. Ba haka ba ne? Gwargwadon gari yadda take da yanzu ku Kano, ku ya kamata ma ku ambaci maulidi da kafirci domin su ji da kyau su gyara. Ko ba haka ba ne? To bari ka ji. Bayan Bin Baz ya kawo maganganu akan yadda ake da'awa a cikin hankali, daga ƙarshe sai ke cewa wa innamal wajibu, iyakan abin da yake wajibi, wal mashru'u, iyakan abin da kuma aka shar'anta, huwa al-akhdhu bima bayyanahu Allah azza wa jalla, shine a riƙe abin da Allah madaukakin sarki yayi bayanin sa a Qur'ani fi suratin Nahl, a cikin suratul Nahl, wa huwa qawluhu subhanahu, shine faɗin Allah madaukakin sarki ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, kai da'awa zuwa tafarkin ubangijinka da hikima. Suratul Nahl aya ta 125. Yace illa, ya ce kun ji abin da ya faɗa? To sai ya ce illa, Bin Baz sai ya ce sai dai in idza zahara, sai dai idan idza zahara min al mad'u al inad wa dhulm, sai dai idan har aka samu wato kangarewa, wato cijewa, ra'ayin riƙau idan ta bayyana daga wanda ake masa da'awa din, wa dhulm, aka samu zalunci cikin tsarin san ya bayyana ko cikin maganganunsa, ya nace, ya dage, ya cije, ya ƙi bar bid'an, siyama yake. Yace to fala mani'a min al-iglazi, babu laifi a kausasa masa harce. To kenan dan an buɗu baki an kausasa harce, kuna fahimta, akan da'awan an ce da maulidi gwanda kashi, kashi yafi maulidi, me laifi? Ai malamai ne suka faɗa. Kai da ke jahili shine kake cewa ai hakan wai a'a an aibanta maulidi. To maulidi wani abin kyautatawa ce in banda jahili? Ai alama ce wadda take gwada cewa kai dan uwan Nuru Khalil ne ai ko? Ai jahilci ne. Dan haka sai ce fala mani a babu abin da zai hana min al-iglazi, a kausasa harce lokacin da'awan, alaihi, ga wanda ake masa da'awan, kama qala Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah da kansa ya kausasa din. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, jahidul kuffara, kai ka yaƙi kafirai, wal munafiqina, da munafukai, wagluz alaihim, ka kuma kausasa musu. Jihadi a wannan ayan ba tana nufin yaƙi da takwabi ba ne, da'awa ne. Shi yasa wasu malamai in sun zo sukan ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, jahidul kuffara, kai da'awa wa arna, wal munafiqina, kai da'awa wa munafikai, wagluz alaihim, kuma ka kausasa musu harci. Allah ne ya ce wa manzo Allah ya kausasa harci, wagluz alaihim, ka kausasa musu harci. Allah ya faɗi haka a cikin sura guda biyu, suratul Tauba da suratul Tahrim. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya sake cewa wala tujadilu ahlal kitabi, kar ku yadda ku yi jada ahlul kitabi illa billati hi ahsan, sai da abunda yake mai kyau. Kenan sai akan tsari lafazi mai kyau da ku yi musu da'awa. Sai ce illa, sai dai kawai allazina zalamu, sai waɗanda suka yi zalunci. Kaga a nan in ka karanta usulu a ƙa'ida akwai mafhumul muwafaqa, akwai mafhumul mukhalafa. To nan mafhumul muwafaqa mukhalafan shine ka tsananta musu ma waɗanda suka yi zalunci. Illa allazina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci a cikin su, suka shige gona da iri, tsarin sun yake ta ƙoƙarin ɓaci, To wayannan sun zalunci, sun shige gona da iri, su kuma sai ka kausasa musu harce a nan. To kenan akwai yanayin da za a kausasa harce. To yaya za a yi ba za a kausasa harce ba? Suna cewa daren Maulidi ta fi daren Lailatul Qadari. To nan ma duk ma kara kausasa ko da wancan kalman da wannan din duk abu ne mai kyau. Yaya za a yi aje ana ta zina a wajen Maulidi kuma ka ce kar a kausasa? Duk lokacin kausasa bai yi ba. Ko a Kano ba a kausasa wanne? Wannan magana ce ta munafunci, magana ce ta hasada da jahilci. An fahimta ko? Kuma za mu sake haɗuwa a karatu na musamman wanda zai mun yi ta warware maganganunsa ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Na kana ɗaga hannu. Alaikum salam. Wannan mutanen da suke wannan magana.
Tsakanin da Allah suna kishin musulunci ne. In aka danganta wannan abun da musulunci ma, har takobi sun sa ba ma kansu samu ba.
Kace?
Na ce in tsakanin da Allah suna kishin musulunci ne. Aka danganta abun da yake faruwa yanzu aka da sunan maulidi da musulunci. Har takobi sun sa ba ma kansu samu ba.
Sosai.
Saboda abin da ya faru shekaran jiya ina Borno.
Eh, sai karan jiya kana Borno.
Jiya na shiga Burga, na shiga Borno.
Bari in ɗan yi bayani kaɗan kafin ka ɗaura. Ya ce in magabata suna nan, ababen da yake faruwan nan na yanzu da sunan san manzon Allah. Su magabata inda za su dawo duniya ba kausasawa ba, har takwabi sai sun saka, har takwabi sai sun saka wajen kawar da ita, ba ma maganan kausasa harce ba. Ya ce kuma jiya ya je Bununu, garin Bununu wani ƙauye ne a Bauchi. Bismillah. Shekaran jiya.
Jiya na shiga Burga, na je Borno, na shiga.
Ka shiga Burga, ka je Bununu.
Na taso in ka ga abin da yake faruwa, wato rana ne na freedom, ɗan mata da samaruka.
In an ga abin da yake faruwa, rana ne ta 'yanci, 'yan mata da samaruka.
A goyon su ana wa gudu a mashin, an aka je jeji,
Ana gudu a mashin, ana goyon su.
aka samu fili,
In aka je fili a daji,
ɗan mata a yi iskanci, a yi iskanci, a yi gaba.
Za a tsaya da 'yan mata, a yi iskanci, a yi iskanci, a yi gaba da sunan san manzon Allah. Jiya fa ya ga wannan tsiyar, kuma kaji wai kar a kausasa.
Jiya abin da ya faru kuma a Mararraban Liman Katagum.
Jiya kuma abin da ya faru a Mararraban Liman Katagum, Wanda yake wajen ya gani.
Wajen ya gani.
Iskancin da aka yi da sunan Maulidi, da sunan musulunci, ya ce iskancin da aka yi da sunan musulunci a nan Mararraban Liman Katagum da sunan Maulidi.
Sai ya tabbata suna ganin wannan abu kuma suke faɗan wannan maganganu. Wallahi ba musulunci suke so ba.
Inda ya tabbata suna ganin irin wannan abu, suna yarda da irin waɗannan maganganun, to ba musulunci suke nufi ba. Wannan ina hakaito maganan da yake yi ne, duk mai hankali ya saurara. Kuma duk da haka a zo a ce maulidi da ita gwanda kashi, ko kuma kai baka kalli zinan da ake da fasikancin da ake a cikinta ba. To da zina da kashi, wallahi da kai kashi da kai zina, kai kanka ka san amsar ai ko? Gwanda kai wanka da kashin ma. Allah ya sauƙaƙa. To gaskiyar magana, insha Allah rabbi, wannan yau ɗin nan ma da mu sake warware shi gaba gaba cikin maganganunsa, sai mun warware shi. Kun gane ko? Yawwa, sai mun tona asirin tsiyarsa, don irin su Nuru Khalil suna nan da sunan ahlus sunna. Yawwa. Wa alaikum salam.
Malam, na ji kaset ɗin Shehu Usman Bauchi da yake magana cewa in shugaba ya yi abin da ba daidai ba, a kausasa masa. Allah, na ji kaset ɗinsa.
Ai ba ma maganan wannan ba, mu ba maganan ma yan bid'a ba, wannan rikici ne ma da malamanmu na sunna. Yawwa, ai muna da littattafan da mu ta ciro su. Kun gane? Ba ya kira maganan da'awa ba? To bai san kaso kason da'awan ba, za mu karanta masa. An gane? In akwai abin da ya fi kashi, to maulidi wannan abin ya fi kashi, ya fi maulidi. Yawwa. Ba zai kirgu ba.
Kuma malam, gaskiya malaman suna duk inda suke suna ƙarfafa wa junansu. Yanzu abin da Musa da kowa ya Sokoto, kaga kowa ya ji daɗin wannan abin da ya ƙarfafa yake duk inda malamin addini yake. Wani yana yawo na gari yana wakiltar sa ne.
Sosai.
Kaga abin da ya jaddada ya ce abin da malamin ya ce daidai ne.
Daidai ne.
Amma malami saboda munafiki ahli sunna sun da baki sun shiru.
Sosai.
Wannan hukumar da yake na wani wannan kuma.
To kaga Sheikh Musa Luko abin da ya faɗa kenan. Ai dama duk inda malami yake na ahlus sunna iya ƙarfafa wa ɗan uwan shi ahlus sunna. Ko ba gaskiya ba? Yanzu wannan kaga ai warware sunnan yake yi.
Wannan mutumin kai da barka gani, mun sa shi a gaban Allah da sai mun warware shi gaba gaba. Yawa, gaba gaba sai mun warware shi insha Allah. Allah ya sa abin da muka faɗa daidai ya amfane mu, kurakuran mu Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
To alhamdulillah ‘yan uwa, alhamdulillah ‘yan uwa, an dai ji irin kausasan maganganu da wannan mutum ya faɗa, wanda na tsagin ɓangaren su Dr. Idris Dutsen Tanshi a kan Barista Ishaq Adamu na ɓangaren tsagin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Ya fito ya faɗi gaskiya gaskiya cewa wannan irin usulubin da'awar da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ba koyarwar sunna ba ce, ba daidai ba ne ba, har ta kai ga ya fito ya ce wai kashi ya fi maulidi. An ji irin maganganun da ya yi na kan gado, wanda maganganu gaba ɗaya ma babu ma ilimi a ciki, ba wani aya cikakkiya da hadisi cikakkiya ya ja ba. Yanzu bara za mu yi tahaliki akan maganganun da ya, don magana ta gaskiya, abin da wannan bawan Allah ya fito ya faffaɗa, ni kaina ya girgiza ni, don wannan usulubi ne na irin 'yan Boko Haram. Wannan ai kamar ma kenan irin 'yan Boko Haram ne a cikin mutane. Idan suka samu dama ce ba su samu wanda za su iya ɗaukan bindigu su yaƙi mutane, amma da a irin wannan da'awar wallahi za su iya kashe mutum. Yanzu mataliki na farko, ku ji yacce yake gaya wa ɗan uwansa ne fa wannan wanda ya wannan raddin, ɗan uwansa ɗan Izala, amma saboda ya fito ya faɗi gaskiya ba ta daidai da ra'ayinsu ba, amma ku duba yacce yake kiransa da suna wai jahili. Jahili yake kiransa. Ko dai yaya dai mutumin nan an ji dai barista ne ma, barista lauya ne. Kaga ko iya wannan karatun da ya wuce ka ce masa jahili. Kuma mutumin nan ya mahaddacin Alƙur'ani ne. Ai a raddin da ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi, an ji yacce ya dinga jawo karatun Alƙur'ani ba gargada, yana kafa hujja da wannan da hadisan manzon Allah, wanda yacce ya kama Alƙur'ani a bakinsa. Shi wannan mutumin da ya yi raddi nan, ya yi raddi nan, ya faɗi munanan maganganu, wallahi bakinsa bai kama ka Alƙur'ani kamar wancan ba, amma wai shi yake cewa wannan jahili. Ku ji abu na biyu, ka ji wata ƙarya ma da ya zabga, wai sa Dr. Idris Dutsen Tanshi shine wanda ya jajirce, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da wai sunna ta tsaya sosai da ƙafarta a jihar Bauchi. Duk yanzu kusan da an karkaɗa irin bid'un nan na maulidai da ake yi waye waye, saura 'yan kaɗan. Wanda kaji ƙarya yake, kowa kaji ƙarya da yi, kowa ya gani a cikin wannan maulidin yacce Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya haɗa maulidi a stadium ɗin Bauchi gaba ɗaya, da gwamnan Bauchi da kowa, aka taru aka cika stadium kamar ƙudaje mutane. Kuma da daddare aka yi haka, aka yi lafiya, aka tashi lafiya. An kai irin muzaharan da aka yi na yawon takutaha na ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yacce aka cika a Bauchi, kullum abu ƙara ƙaruwa yake. Amma saboda tsabagen maƙaryaci ne shi, wai kira yake Dr. Idris Dutsen Tanshi wai shi ne ya yi ƙoƙari, ya fi ƙoƙari kafa sunna, yanzu duk irin bidi'o'in nan kusan saura ɓarɓashin su. Kaji yanzu to yanzu a taliki na uku kuma, yanzu kun ji yacce ya dinga suka ga jihar Kano, inda yake magana cewa wai su barista ɗin nan wai sun kasa yin maganin bidi'a a Kano, gashi bidi'a sai ƙaruwa take, sai ƙaruwa take, babu inda ake bidi'a kamar Kano. Abin da yake nunawa ma ba a ma addinin Musulunci a Kano ya ce ya kamata. Yana nuna cewa wai a Bauchi ne ma ba inda aka tsaida Musulunci, ake sunna, ake addinin Musulunci kamar Bauchi, saboda yana tunana wai Dr. Idris shine ya tsaida sunna a Bauchi, wanda maƙaryacin banza. Duniya ta shaida a yadda aka yi ittifaƙi, duk duniya babu inda ake addinin Musulunci kamar Najeriya. Kuma a Najeriya duniya ta shaida babu inda aka tsaida ake addinin Musulunci yacce ya kamata kamar jihar Kano. Amma wannan mutumin da yake maƙaryaci ne, makiri, ka ji abin da ya faɗa.
Yanzu wa'annan su ne wa'anda mutane ya kamata su ɗau addini a hannunsu kenan. In kuma ya kamata mutane su yi ƙoƙari su san a wajen suwa za su dinga ɗaukar addininsu. Taliki na huɗu, kun ji yacce ya je ya ɗauko littafin Bin Baz, ya ɗauko yake karantawa, ba Alƙur'ani ya ɗauko yake karantawa ba, ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko yake karantawa ba, littafin Bin Baz ya ɗauko yake karantawa fa, yake kafa hujja da shi akan yacce ya kamata wai a yaƙi bid'a, waye waye waye. Wanda su suka ce su ne suke cewa duk abin hujjar da za a kawo musu a kafa musu ita a cikin Alƙur'ani da sunna, amma bai ɗauko Alƙur'ani ba, bai ɗauko sunna ba wacce ita ce hadisi, ya ɗauko littafin Bin Baz yana kafa hujja da shi. Wato Bin Baz shine kitabu wa sunnansa kenan. Da an magana su ce wai Alƙur'ani da sunna. Ya kamata dai mutane su hankalta. Abu na gaba, ya zo yana maganar, kun ga maganar kafirci ta fito. Ya ce maulidin da ake yi a jihar Kano ya ma kafirci za a kira shi da shi. Ya faɗi kalmar kafirci a ciki akan maulidin da ake a jihar Kano. To ka gani kai tsaye duk mutanen da suke maulidai kenan a Kano ya kafirta su, sun zama kafirai. Abin da ya rage yanzu kawai su ɗau bindiga su fara kashe mutane kenan. Saboda tsabagen jahilci, wannan shine ai jahilin. Ya kamata dai mutane a kiyaye. Yanzu abu na gaba, kaji yacce yake magana cewa wai ana zinace-zinace a wajen maulidi. Yanzu idan za a tsara shi da bindiga, bai isa ya kawo bidiyo na waje ɗaya da ya ga ana zina a wajen maulidi ba, saboda tsabar ƙarya. Kuma ya zo yana cewa ana wai zinace-zinace a wajen maulidi, amma saboda tsaba ha'inci da hassada ya ɓoye abin da ake yi na alkhairi a maulidin, na karatun Alƙur'ani da faɗakantar da al'umma darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙi faɗi, sai cewa yake wai ana zinace-zinace, kuma tsaba ƙarya ne wannan. In ya isa ya kawo wa'anda suke maulidin na gaskiya, ya ƙi ya faɗi abin da suke na gaskiya, sai dai kawai yana ɗauko wani abu yana jingina wa maulidi saboda ƙiyayya da adawa da hassada. Yanzu wannan ya irin wa'annan su ne malaman da za a ɗau addini a wajensu, marasa gaskiya, marasa ƙima. To ya kamata mutane, wannan mutumin wallahi tallahi ni a fahimta ta, wa'annan idan suka samu dama nan gaba za su fara kashe mutane. Za su fara kashe mutane, don an ji irin maganganun da ya faɗa. A irin maganganunsa yana nuna cewa fa ya kai ga ya kamata ma a ɗau makami a yaƙi mutane fa. Abin da yake nunawa kenan, duk waɗanda suke irin wannan bidiyoyin, wai a ɗau makami a yaƙi mutane. Wannan ba Boko Haram ba ce kenan? Allah ya tsare mutane, ku yi hankali da ku ja kunnen 'ya'yanku, kuma ku yi hankali ku san a wajen wa za ku ɗau ilimi. Wallahi akwai bara gurbi mutane wa'anda kusan ɗan Boko Haram ne, dama suke samu, suke so su samu su kashe mutane. Kuma duk wanda ya sake ɗansu ya faɗa hannun irin mutanen nan, tafiya ta tafiya, in ba Allah ya kiyaye ba, ɗanka sai ya zo ya yaƙe ka, ya ce kai ɗagutu ne, saboda yana gani ba yanzu ba aƙidar ku ɗaya ba, kai kana kan kafirci ne in ba a ka wannan aƙidar tasu. Allah ya kiyaye. Za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu a karatu na gaba. Kafin nan, kamar yadda muka saba, da Allah idan ka san zuwanka na farko kenan wannan tasha tamu, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna mana like. Kuma da Allah jama'a, a yi sharing ɗin wannan bidiyo, karatu ya je sassa daban-daban dan al'umma su ji, wa'anda ake riga ake ƙoƙarin a tafi da tunaninsu su farga su dawo hanyar gaskiya. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya ya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.